بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا محمد النبي الأمي لا نبي بعدي، أوتيت جوامع الكلم وخاتمه وأحلمت خزنة النار وحملة العرش.
An Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, wani hadisi wallahi dan Amr, Allah kare da a gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzala mai tsira da mucin Allah ya ce, ana Muhammadu, ni ne Muhammad sallam, annabiyul ummi, annabi ba'uwa wanda baya rubutu baya karatu, wanda shi a iliminsa babu ja, wato bai koyi rubutu ba, bai koyi karatu ba a gurin kowa, sannan ko ba shi da malami a doron ƙasa. Wannan ya nuna cewa idan mutum ya koyi karatu gurin wani, to wanda aka koyi karatun a gurinsa yana da wata minna, wata daraja akan wanda ya koyawa. To da annabi alaihi ya koyi rubutu ko karatu gurin wani, to duk darajar da yake da ita, to ta wancan ita ce sama da tasa. Dan shi kuma don haka Allah sai kaɗe wannan. Shine abu na farko. Sannan na biyu, idan mutum zai koyi karatu gurin makhluki irinsa, to akwai matsala guda biyu da ake samu. Ɗaya, ana iya samun wahami, ya fahimci mas'alar ba daidai ba, kuma ya tafi haka ya ɗora almajirinsa a kai. To amma annabi ummi akwai aminci, babu wannan. Na biyu, matsala ta biyu shine ana iya samun son zuciya ya shiga wajen mai koyi karatun. Ana cikin yi sai dan sofa na son zuciya sai ɗora ɗalibinsa a kai. To amma annabi ummi babu wani burbushinsa, sannan babu wahami ko kuskure a karatunsa, sannan ko babu son zuciya a ciki, domin daga Ubangiji ne subhanahu wata'ala aka ba shi sa yake yabo a gurin annabi alaihi salam. Yace amin. Yace la nabiyya ba'di, babu wani annabi a bayana. Utitu jawami alkalimi wa khawatimahu, an bani jawami'ul kalim, wato matattarin zance da kuma cure shi gaba ɗaya. In ya zo kawai sai ya faɗi kalma. In ya faɗi kalma shi kenan sai kai ta littattafai. Yanzu kamar inda yake cewa wa annan nasara ma'a sabri, shi kenan jawami'ul kalim ne. Nasara tana tare da haƙuri. Ka kalli mulki, sai ga duk mulkin da za a yi a duniya, idan babu wannan sinadarin ba za a yi nasara ba. Shi mai mulkin sai ya haƙuri da talakawa, talaka sai sun yi haƙuri da mai mulki. Yanzu da aka cire wannan sinadarin, alli ake samun mulkin da yake nasarar mulkinsa. Idan ya zo zai wa mutanensa gyaran targaɗe, ba a gyaran targaɗe sai an sha wahala, sai an yi haƙuri sannan a warke. In ya so ya kai su wani guri suka fara jin wuya, to bore za su masa. Kaga wannan haƙurin da babu shi kenan, sai a ta komawa baya. In ya kau, in wani ya zo shi ma irinsa zai, haka za a yi ta, sai a yi ta, wato gidan jiya noman goji, haka za a yi ta ba cin nasara. Sannan tsakanin malami da almajiransa ba yanda za a yi su nasara ta ilimi, dan majirin ya koya ya samu abin da ake so sai haƙuri da malamin, malam sai haƙuri da almajirin. Haka tsakanin miji da mata, shi ma ba abin da zai tafi sai haƙuri. In babu shi zaman aure ba zai yiwu ba. Tsakanin yaro da ubangidansa wajen koyon sana'a ko kasuwanci sai da wannan haƙurin sannan zai tabbata. Tsakanin makoci da makoci sai da wannan. Tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai da wannan.
Idan tafiya ta haɗa ku da mutane sai da wannan. Saboda haka kalma ce guda ɗaya ya faɗa, annan nasara ma'a sabri. Kaga matattarin zance ne, duk abin da za ka yi a duniya in ba wannan sinadarin ba za ka yi nasara ba. Ko tsakanin Allah da bawansa, in bawan bai yi haƙurin bin Allah ba zai samu nasara ba. Irin wannan ya ce innama duniya hadiratun hulwa, iyakacin kalmar kenan. Innama duniya hadiratun hulwa, duniya kore shar take ko mai zagi. Inna Allaha mustaklifukum fiha fa yanzura kaifa ta'maluna. Allah zai ɗora ku akan ta ga ya za ku yi. Tun makaratu za ku yi ce mai faɗi da yawa a iya wannan kalmar da ya faɗa alaihi salatu wassalam, mai jawami'ul kalim. Sai ce wa ullimtu khazanatan nari, kuma an sanar da ni matsara wuta, masu tsaron wuta, dukkan zabaniyawa ya san su alaihi salamu. Wa hamalatal arshi, masu ɗauke da al'arshi ma ya san su, da shi an sanar da shi. Ma'anar wannan ya ɗaukaka akan zan halittar Allah. Allah ba shi ilimin da bai salmar da kowace irin halitta ba. Wato shi isa in ka zo hadisin shafa'a, a shafa'atul uzma, in an tashi alƙiyama aka je gurin annabawa alaihi salatu wassalam za a yi magana. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inna ma ana Khalilullahi min wara'a wara'a. Wannan kalmar ce min wara'a wara'a hasu biyu ya faɗa. Yana so ya ce shi a tsakaninsa da Ubangiji an samu wata tazara. Nuri Ibrahim malakutar samawati, daga ƙasa aka nuna masa, amma annabi alaihi salamu shi kai tsaye ne ƙaba kausai na au adana. Sannan Annabi Musa alaihi salamu sun yi magana da Ubangiji, ya ce rabbi arni anzuru ilaika, ya ce lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makano fa sawfa tarani. Shi ba ai wannan da shi ba, shi sa ce wara'a wara'a, bayan baya, wannan an yi daga shi, wannan ai ni ko ba ai wannan da ni ba. Shine. Amin.
عن ابن عمر بعثت بين يدي الساعة.
An a ɗan karɓar gala ɗan Umar, Allah kare da a gare sai ce bu'istu baina yadayi sa'ati, an aiko ni a gaba da kiyama, wato sa'a kiyama kenan. An ce lokacin da Iqra ta sauka, bismi rabbikal ladzi khalaq, ta wannan ranar Allah ya saka mala'ikan Israfil ya ce saka kahon a baki. Lokacin hudawa ya zo. Yau shekara nawa kenan? 1400 da nawa? Na'am? Na'am, da 56. Haka ne? Da ya wuce haka. Ba yau ba, 59. Saboda ba hijira ba ce ai. Sai da aka shekara 13 sannan aka hijira. 1446 ɗin sai ka ƙara mata shekara 13. To tun a rana aka ce saka kahon a bakinsa. Kurin busawa za a yi. Sai ce ana wasa'atu ka hataini. Sai haka da ‘yan yatsunsa guda biyu, ni da kiyama kamar haka muke. Amma ba yana nufin tsawon ɗan yatsan da gajartarsa ba, haɗuwar da suka yi. Ba wani annabi da zai zo bayansa, da shi da kiyama a haɗe suke. Lokaci ne kawai bai riga a busa ƙaho ba. Saboda haka ba za a samu wani annabi da zai shiga tsakaninsa da alkiyama ba, alaihi salam.
ومن
Wannan mun yi magana akan ishara da yake alaihi salam ko a irin ɗabi'arsa zai nuni da hannu a haka ko a haka. To dai yana yin ishara ko ya haka ɗin. Shi ma da saƙo ne, shi sa malamai suke rubutu a koya maka yadda za ka fahimci saƙon annabi alaihi salam akan ishara. Wani abin harshe ba zai iya faɗarsa ba, ko ya faɗa ba za a gane ba sai da ishara. Ya ce ana wa kafilul yatimi, sai ce ka hataini fil janna. Ni da mai taimakon maraya kamar haka muke aljanna. Sai ka gane me yake nufi da wannan, ba wannan tsawon ɗan yatsan da gajarta ake nufi ba, a haɗe suke. Ana wasa'atu ka hataini. Fita hal yawma min radami ya jujun majuya, sai ce haka za. In ba da ɗan yatsa ba aka yi ba za ka iya gane faɗin abun ba. Haka za aka fasa. To shine yau ake ta jeho mana ta social media ta wane ne, duk canjin da al'umma take daga nan gurin za a dinga jeho shi. Don ya tashi daga cikin a gidansa da daddare ya ce da su wailil arab min sharrin qad iqtaraba fita hal yawma min radami ya juje wa majuja hakaza. Sai matarsa ta ce ana halaku fiha, ana halaku fi na salihu ma halaka, akwai mutanen kirki a cikin. Na'am, in banna ta yawa idan da babu suka yi addu'a ma Allah ba zai karɓa ba.
Allah ya kiyaye mu.
ومن رواية ابن وهب أنه صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: سل يا محمد.
An kaɓa.
فقلت: ما أسأل يا رب؟
A wata riwaya ta Ibn Wahabin ya ce Allah Ubangiji annaba mai tsira da mashi Allah ya ce Allah madaukakin sarki ya ce da shi sal ya Muhammad, roƙi. Fa qultu ma as'alu ya rabbi, ya ce me zan roƙa ya Ubangiji? Ya ce zan roƙi kaza, an ce fa ladabi ne. Annabi ya nuna a nan ce ma as'alu ya rabbi, me zan roƙa? Yana sauraron a gaya masa abin da zai yi. Ya ce Ibrahim Khalila, ka riƙi Ibrahimu badaɗi ta Musa ta kalima, ka kuma zance da Annabi Musa alaihi zantarwa,
أخذت إبراهيم خليلا، وكلمت موسى تكليما، واصطفيت نوحا،
kuma ka zaɓi annabi Nuhu alaihi ka sa shi ne awwalur rusuli da Sulaiman,
وأعطيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
ka ba wa Annabi Sulaiman alaihi salam mulkin da wato bai kamata ga wani ba mutum ɗaya bayansa ba wanda zai sake irinsa. To duk kayi wa'annan, to ni me zan roƙe ka?
فقال الله تعالى: فأعطيتك خير من ذلك،
Khaira min zalika, ya ce ban baka abin da yafi wannan ba. A ɗaya tukal kausara, na baka alkausara ai wanda shi ban ba su ba.
وجعلتك اسمك
Waje altu ismaka ma ismi, na kuma sanya sunanka tare da nawa.
ينادى به،
Bihi fi jawfi sama'i, ana kiransu wato a cikin wato sassan sama. Amma nan ba ana nufin sai sama waccan ba fa, hatta manara ta kiran sallah ta shiga ciki, wanda limamai dadanai suke kamar irin a Maka akwai ar-ra'is, ka san masu kiran sallah akan tudu suke wannan abun, da akwai masallatan da suke da manara sai an hau ake, to da wa'annan a ciki. Kullun an tashi kiran Allah sai an hada da Annabi alaihi salam a sararin samaniya, haka mala'iku suke wato Allah alaihi wassalam.
وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك
Wali ummatika, kuma na sanya ƙasa ta zama mai tsarki mai tsarkakewa gare ka da kuma al'ummarka.
ولأمتك،
Kai ba ga al'ummarka. Ga farta laka,
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
kuma na gafarta maka ma ta ƙaddamin zambi ka ma ta akar, abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, da za a ƙaddara ma akwai balle babu, to ma za a ƙaddara to na gafarta, wato kwantar da hankali kenan.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك،
Kai kana tafiya a doron ƙasa cikin mutane magafurar laka, wanda an maka gafara baka da komai a lahira.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Hadin qablaka, ban yi wannan ga wani ba gabanin ka, ba wanda ne wannan. Gafartu laka ma qaddamin zambi ko mata akara, ba wanda ne wannan.
وجعلت قلوب أمتك مساجد.
Ummati masahifaha, na sanya zakatan al'umma ka zama shine mushafinsu. Mushafi shine littafi wanda aka yi rubutu a cikinsa daga farko har ƙarshe, amma kuma yasa istilahi sai aka mai da shi mushafi na Qur'ani. Mushafi na Alƙur'ani shine Baƙara, daga Baƙara zuwa Nasi, wato Qur'ani cikakke. To sai na sanya zakatan al'umma ka suka zama mushafi. Ma'anar wannan, Allah ya hore al'umma su hadda Alƙur'ani, wanda babu annabin da iyo wannan. A cikin mutanen Annabi Musa alaihi salamu wanda suka haddace Attaura kaɗan ne, irin su Uzairu ne, ba su fi mutum huɗu ba. Sai Annabi Isa alaihi salam, shi ma Allah ya bashi ya haddace a Taurat, sannan aka so kan masa da Linjila, ma ba su da yawa. Amma al'umma Annabi alaihi salatu wassalamu, shi Qur'anin shine wato zakatan shine mushafin. Ba Allah ba za ka iya ƙididdige hafizan Qur'ani ba daga zamanin Annabi alaihi zuwa yau. Gasu nan kullun hadda ake, kullun hadda ake, kullun hadda ake, kullun hadda ake. Wani ma bai san bihin ba a larabci, amma ka ga karatun Qur'anin ba dama. Wata shekara da muka je Maka aka yi musabaka ta duniya a Grand Coral Hotel, wani yaro shekararsa 10 daga Thailand aka zo da shi, bai san zo in kaska da larabci ba, amma da izo ya shiga musabaka izifi 60 da tajwidi banda tafsiri. Tun da aka fara karatun nan da duk wanda yake gurin kowa sai aje alƙalamin aka kora, aka zira mai ido, ba abin da za a yi masa, kawai sai a ja sai ya sha fari, an gama sai a sake ɗorawa, dan ja ɗaya ba amar ba.
A wannan shekarar shi na ɗaya a duniya, shekararsa 10. To haka ake samu, za ka tarar gashi nan karatun ƙur'ani wurin yinsa ake. Balle ƙasanmu nan da aka yarda cewa a duniya ba hafizan ƙur'ani irin nan ƙasar, za ga suna ta yi. Akwai wani kawun mu ƙanin mahaifiyata, ta ce malam shi kwanan nan matarsa mako 3 na jin mace da rasuwa ba, ya rasu, amma in ya zo yana rubutu zai ɗauko ƙur'ani yana rubutu a baƙara a takardar yana yi, kuma kuna jinsa ina kuma tilawa a nasi. Sannan kamar mutum 10 suna kewaye da shi suna karatu suna tilawa, da wani ya kuskure sai ya gyara masa. To haka wani irin abu ne da Allah yi musu irin wannan, ga sunan birjik suna da irin wannan. Sannan suna iya ɗaukan ƙur'ani daga nasi minar jinnati wan nasi sai karanta dinga yi haka haka a juye sai ya zo har bakara. Suna iya irin wannan, ko kuma su zo su yi karatu mai zago. Allah ji kamalar Rabi'i namu wannan, Allah ji kansa, yana iya wannan in yi zo kamar suratul Kahfi, kowace irin sura yana iya karanta aya farko ya tsallake ta biyu, ya karanta ta uku, ya karanta ta biyar, ta bakwai, ta tara, ta 11, sai ya ƙare sai kuma zai ɗura wa'annan a ciki. To a nan wannan shine mushafi da Allah ba zukatan al'umma annabi alaihi suke da irin wannan. Haka za su yi ta yi. Kai abin ya kai ya kawo malamin da na bamu labari wanda muke karatu da almajirinsa da yakan zo muna karantun Riyadu Salihin da shi. To shi malamin nasa haka yake, Allah ya masa ɗayi na ƙur'ani kafin kai izufi 5, to in Allah ya da ya yi 60. To sai suka zama akwai lokacin da shedan ya so ya shiga tsakaninsu da wani amininsa, shi ma hafizi ne, sai dinga ganin kamar ba a fi shi ba. Shi kuɗin da za shi a raƙumi ke tafiya, gashi da raha da dariya, sai ya hawo raƙumi ita ho zai zo ya ziyarci wannan. Shi kuma wancan shaidan ya masa saƙa, yana ganin wannan bai fi shi ba. Yana raƙumi daga a nesa a daji sai ya hango shi, sai dub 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 sai shiga gida, sai shiga Kurfi. Ka san masu rubutun Ƙur'ani suna yin Kurfi a cikin gida haka a ƙasa mai rairayi, mutum shiga baya jin hayaniya gari kuma gurin ba zafi. Kawai sai ya shiga ya kama rubutunsa, dama yana rubutun Ƙur'ani. Wannan yana zuwa a raƙumi ya sallama, ina malam wani? Aka ce bayan nan ya tafiya. Sai ce amma na je alƙalamin sai yana rubuta suratul shure. Sai fito a guje, sai raga ta malam daga yau na bar gaba. Sai dan ya sai na tuba na bi. Haka yace yana daga waje, sai na ji alƙalamin yana rubuta suratul shure. Ga shi nan an yi wannan ƙur'ani ga koramin nan ga sauransu, a zo a yi rubutu. Sai ga an zo, abin da yake ba su mamaki da irin mutanenmu, idan muka je Madina ma'aradul Qur'an, za ga an zo da Qur'ani da tarihin mai rubutu ya shekara 6 ine. Amma nan da muka tashi, Alhaji Rabi na wannan ya tashi kai nasa da muka je wata 6 aka yi, aka rubuta shi da komai. Ni abokin wasa na da ya tashi rubutawa a wata 4 yayi, daga bakara hannasi da rubutun da komai da kuma digon da wani abu, wata 4 ya gama. Yanzu musafin mun kai shi yana Madina. To amma kawuna wanda yake wa mahaifiyata, shi yana iya rubuta alkur'ani da rubutun da digon da wasalin kaf a cikin kwana 7. Yana iya wannan. To kaga an sa mushafin zukatan sun zama su ne mushafin alkur'ani. To wannan baiwa ce Allah ya wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ga shi da salsala, kuma kowane ya haddace ɗin, amma malamin sawa ne shi na ƙalsa masa, ya ba shi izini ƙira'atan wa ƙira'an. Shi kuma malamin sawa ne ƙira'atan wa ƙira'an, malamin sawa ne ƙira'atan wa ƙira'an. Sai an tafi hakkan Ubay dan Ka'ab radiyallahu anhu ko Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da makamantansu, kuma kan Annabi alaihi salatu wassalam. To haka ake samu, haka Allah yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu wannan baiwar. Man an ba mutum to ba dama kuma ba wani sai in ya cancanta, amma ya sa son zuciya to ba dalal izinu, izinin sai rushe gaba ɗaya.
وخبأت لك لأحد قبلك ولم أخبأها
Nabiyin gairika. Yace wa khabba'atu laka shafa'ataka, sannan na ɓoye maka cetonka, shafa'ar na ɓoye maka ita. Walam akhba'aha li nabiyyin gairika, ban ɓoye wani annabi ba a bayanka, na ajiye masa ita. Shi ko jiya mun karanta shafa'a guda 11 da Allah ya bashi alayhi salatu wasallam, shi kadai Allah ya wannan kyautar.
وفي حديث آخر رواه حذيفة
Radiyallahu anhu.
بشرني يعني ربه عز وجل أول من يدخل الجنة معي من أمتي 70,000، كل ألف 70,000 ليس عليهم حساب.
Yawa, sai wani hadisin kuma wanda Huzaifa radiyallahu anhu ya rawaito, ya ce basharani, amma sai shiru, haɗewa, bai faɗi waye masa albashir ɗin ba. Shine sa shi shehu nan ko alkali ya ce ani rabbahu, yana nufin ubangijinsa, amma bai faɗi wanda ya marba, sai ya ɓoye saboda ma'alumin ne, abin sani ne. Awwalu man yadkhulul jannata ma'i, farkon wanda za su shiga aljanna tare da ni, min ummati, a cikin al'umma na 70,000, mutum 70,000 za su shiga tare da annabi alaihi salam aljanna. Ma'a kulli alfin, kowace 1,000 akwai 70,000, mutum 70,000, laisa alaihim hisabun, ba hisabi tare da su. Amma ina zan an gane wannan me yake so ya ce, wa'yancan za su shiga tare da shi, bai magana hisabi ba. Wannan kowace dubu za ta ja 70,000, to wannan 70,000 da dubu za ta dinga ja, su ne ba hisabi tare da su, ‘ya'yansu ne da zuri'arsu da suka bi su. Su ko can dama tare da annabi suka shiga. So da aka magana hisabi babu ita. To wa'yanda alfarmarsu suka ci, su ma ba za a yi musu ba. Yasa ake son an tarbiyyanci ‘ya'ya, ɗora su akan hanya ta gari. To in aka ɗora su akan hanya ta gari, in kiyama ta tashi, abin da Allah wa iyayen sai ja ‘ya'yan ya saka su. Shine ma'anar wannan ma'a kulli alfin 70,000 laisa alaihim hisabun, ba ya musu hisabi ba, ba mana kasha ba komai, ‘ya'yan su wane ne da jikokinsu kawai, shikenan. Ta ju a ummati wala tughlaba, kuma sa bani kyautar Allah ta ju a ummati, al'ummata ba za ta yi yunwa ba. Ma'anar yunwa ta za ta halaka su gaba ɗaya, ta ƙarar da su, ya zama an tadda gurinsu ya zama kufai. Idan duniya tana yin haka, yunwa ta zo ta ƙarar da mutane su tarwatse, kowa ya kama gabansa. To al'ummar sa ila mul qiyamati Allah ba zai mata wannan ba. Wala tughlaba, ba kuma za a rinjaye ta ba. Ko da an rinjaye ta, an yi yaƙi, an karkashe su, to ba zai zama sun ƙare ba, sai abin ya sake tasowa. Ka duba irin su Bosnia ɗin nan, kaga abin ya sake dawowa. In ka duba su Rasha, lokacin da za su yi wannan abin, musulman da suka kashe sun kai mutum miliyan, musulmi miliyan 25 Rasha ta kashe lokacin za su kafa wannan Soviet Union ɗin. Idan aka ga mutum da alif ko ba, kurkuku zai shi. Idan Ramadan ya ƙare kamar wannan ranar sallah, yara in suka je makaranta za a dinga tambaye su, me kuka ci a gidanku? Idan yaron da ya ce na ci ɗumame ko na sha koko da ƙosai a nan ƙasar, me za ka ɗauka? Amma in ya ce ai tuwon shinkafa da taushe da miyar da man shanu na ci, an san a ta magana. In suka tambayi yaran me kuka ci, don yaro ya faɗa abin da ba a saba ci ba, an san ubansa a ɓoye yake musulunci, a kama uban a kashe shi. Haka suka dinga irin wa'annan abubuwan. Amma yanzu me ake yi? Har musabaka yanzu Qur'ani ake a Rasha. Abin ya dawo. To shine ma'anar la tughlaba, a rushe ta kaf, ba za ta ƙara motsa ba, babu wannan. Kuma abin da yake ciki na alheri shine ya nuna cewa musulunci ba da ƙarfin takobi ya shiga ba. Duk abin da ya shiga da ƙarfin takobi, ala tilas aka karɓe shi, in dama ta samu za a yi masa bore. Amma tun da ba da ƙarfin takobi ya shiga ba, da amincewa ce da gamsuwa, to ko an zo an yi musu raga-raga, ‘ya'yansu da jikokinsu gaba sai sun sake koma abin da suka gamsu da shi. Yana cikin baiwar da Allah ya annabi alaihi salam. Wal izzata, sannan ya bani nasara, wal izzata da buwaye, wal ru'uba, kuma ya hore min firgici Yana tafiya tsaka gaban al'umma ta wata guda, saboda a lokacin an ce mafi nisan tafiya tsakanin annabi alaihi da abokan gaba tafiya kwana 30 shi yafi tsawo. To an ba al'ummarsa wannan damar. Amma fa mu lura, in ya tashi sake ummati, wannan idafar ma'anarsa sai ana kan gwadabansa. In aka sauka wannan abin ba zai cika ba, ba za a samu ba. Ana barinsa lasa wannan magana yunwa sai ta zo ta fatattaka mutane su tarwatse dan ba al'ummarsa ba ce. A zo a rinjaye su, a yi musu fata-fata, a karar da su har ƙarshen su, sai a iya musu haka. Shi sa kalmar ummati ummati da yake tana da muhimmanci. Dan haka mu dinga wasa da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, muna ɗaukan sa basarere, muna watsarwa, muna kama wani abu. To makami za mu yi wa kanmu wanda zai mana ta'adin da makamin abokin gaba ba zai mana ba. Sannan babban hadarin san aka je kiyama, koran mutane daga tafkin sa ba a bari su je gurin sa wajen shan ruwa ba. Saboda haka mu kula da kalmar ummati ummati da yake faɗa. Amin. Li ummati maganima, ya kuma halatta mun, ya tsarkake mun ni da al'ummata ganima wadda aka yi ta yaƙi na shari'a.
وحل لنا كثيرا شدد على
Mimma shaddada man qablana, ya kuma sauƙaƙa mana mafi yawan abin da aka tsaurarawa wanda suka gabace mu. Ma'anar wannan, su al'umman da suka wuce akwai abubuwan da an yi na laifi to sai an datse gabar, in najasa ta zuba sai an sa wani ba an kankare fatar, in najasa ta zuba cikin tufa sai an yanke gurin. Idan mutum ya yi laifi sai dai ya ɗau takobi da ‘yan uwansa a shiga wuri mai duhu a yi ta sare-sare, wanda aka kashe to shine aka karɓi tubansa. To an su al'umma mu an sauƙaƙa mana wa'annan. Sannan a samun al'ummar ya ce wa lam ja'al alaina fi dini min haraj, addini bai sa mana wahala a ciki ba. Saboda ka an ce da mu mai sallah raka'a huɗu, in tafiya ta kama mu sai aka ce mu mai da ita biyu, aka ce mai alwala, kuma mu samu dama alwala ba sai aka ce shikenan mu yi taimama. Sannan a al'umman da suka wuce idan kisan kai ya huku da kisan kan amdu, wato na ganganci da na kuskure, da hukuncin su ɗaya, kawai abin nan za a yi kawai kisasi, kashewa za a yi. Muka tamu al'ummar da ta zo sai aka ce sai wanda ya kisan kai na ganganci to shine za a yi kisasi, ko kuma a biya diya, ko a kuma a zo a yi sulhu, ko kuma a yi afuwa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Kaga sai aka yi mana sauƙi, ana iya yin sulhu a cikin kisan kai, a ce an karɓi kaza an bar sauran diyar, ana iya barin wato kisasi a biya diya. Sannan kuma ana iya yin afuwa ma baki ɗaya. Sannan kisan kai na kuma kuskure shi kuma hukuncinsa daban, shi ma man qatala mu'minan khada'an sala ce fatariru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi. To kaga wannan shine abin da su sauran al'umman ba haka aka musu ba. In aka yi kisan kai da kisan kan kuskure da na ganganci duk hukuncinsu ɗaya, kawai kashe mutum za a yi. To amma a tamu al'umma da sai aka sauƙaƙa mana. Sannan mutum ya zunubi tsakaninsa da Allah ba sai ga liman ko wani malami ba, in ya tuba kawai ce ya tuba shikenan, ya astaghfirullah, shi Ubangiji ba zan sake ba, shikenan maganar ta wuce, sai a rubuta masa lada ma kuma Allah ya yi murna da irin wannan abin fiye da yanda mutum zai bata a cikin sahara, raƙuminsa ya bata yana jiran mutuwa, gyangyaɗi ya ɗauke shi ya tashi ya ga raƙumin da sarkar ruwansa a ciki. Allah yana murna da tuban bawa fiye da haka. To muta ma al'umma haka aka yi mana. Sannan haɗa'i in mun yi ana kula da shi, in mun yi mantuwa ana kulawa da ita. To da haka yana cin abin da Allah ya yi mana.
وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم: ما من نبي من الأنبياء إلا وقد أوتي من الآيات ما مثله آمن عليه
Alayhi basharu. Annabi an karɓar daga Abu Huraira, Allah kare da a gare shi, manzo Allah mai tsira da mace Allah ya ce ma min nabiyyin min al-anbiya'i, babu wani annabi daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam illa wa qad udiya min al-ayati, face sai da aka bashi waɗansu ayoyi Ma misluhu amana alaihi albasharu, wanda kwatankwaci a kansa ne mutane suka ba da gaskiya da shi. Kamar Annabi Musa alaihi salam, kaga sanda aka ba shi ai da kuma hannu. Da izo gaban Fir'auna ya ce Allah ya aiko shi, Fir'auna ya ce alam nurabbika fina walidan, ba wani muka raine ka ba, wala bisa fina min umrika sinin, kuma ka zo ka rayu a hannun mu, sannan wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta, ka zo ka kashe bugudi ka gudu, sannan yanzu ka zo ka ce kai ne annabi. To shine alƙa Musa asau kitta sanda sai ta miƙe ta zama wucijiya tana wal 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 wal. Shikenan sai ya saka hannunsa a hamata ya fito da shi bai da ga haske na ɗauke ido. To sai ce fa haza zanika burhana ne min rabbik, zanika burhana ne min rabbik. Da wannan hannun da wannan sandar wato hujja ce daga Ubangiji wadda Fir'auna zai gani. To aka zo aka jefa, aka yi fito na fito da yan dabo ta haɗe duk abin da suke da shi gaba ɗaya, ya sake ɗaukan ta koma sandar ta yadda take. To wannan yasa suka firgita suka yi hankali, ya ce tun da sihiri ne to za a wani guri ya tulluƙu a cikin sandar. Saboda haka sai suka yi sujada. Kulqiyar saharatu sajidina amanna bi rabbi Musa wa Harun, a wa'insu ayoyin, a wasu kuma bi rabbi Haruna wa Musa. Wannan kuma ka'idar Qur'ani shaka akwai dalilin sake canja wannan ya gabatar da wannan. Shikenan suka yi Annabi Musa alaihi Isa alaihi salam shi kuma sai ya tsuntsu, sai ya jefa shi sai ya tashi. Sai a haifi mutum makaho, in ya shafe shi sai ya warke. Sai a sami kuturu sai ya warkar da shi, matacce sai tashe shi ya rai. To wannan shine ma misluhu amana alaihi albasharu. Kowanne sai da aka bashi abin da ya gamsar da mutanensa. Annabi Salihu alaihi salam shi kuma kun ga taguwa ce, kuma aka ce ta sha ruwa yau gobe su kuma su sha, haka aka yi ta tafiya, a ƙarshe suka soke ta. Ya ce inna ma kana lazi utitu
إنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي فأرجو أن أكون أكثر تابعا يا
ilayya sarrafa mutabi'an yawmal qiyama. Yace inna ma kana lazi utitu wahayan, sai dai ni abin da Allah ya bani wahayi ne, aw hallahu ilayya, da Allah ya mun shi. Fa arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyama, ina fata in zama shi ni ne na fi su yawan mubiya gobe alkiyama. Haka ne, dole ne wannan. In ka tsaya kaɗai masu karatun ƙur'ani daga lokacinsa ƙur'ani zuwa yanzu, to babu wanda zai fi annabi su mabiya. So da duk annabawan da suka wuce masu karanta tafansu kaɗan ne, amma nan zukumi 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 zukumi, wato ga sunan. Amma shi wannan wahayi da ya faɗa shi ne tasa mu'jizar ilahul qiyamati. Duk sauran mu'jizar su wadda aka yi a lokacin ne, bayan minti 5 ta zama tarihi, sai da baka labari ko kai da ko kaka yadda. Amma shi nasa wato mu'jizar tasa tana nan khalidatun ilahul qiyama. Balarabe Allah ya hore masa zalaka ta magana, babu abin da yake musu wahala, kuma duk abin da suka so duk darajarsa kalma ɗaya za su sai su ruguje shi kaf, kuma duk rashin ƙimarsa kalma ɗaya za su su ɗaga shi. To su suna da wannan. Ku ga abin da Hassani iwa amfun naƙati, Allah ce ana ce da su amfun naƙa, sai suke jin kunya hancin taguwa. Dina suka ja ce kai daga wace kabila kai, ce amfun naƙati, sai kunya ta kama shi yana ta ɓoyo ɓoyo. Hassani kallon shi qaumun humul anfu wal aznabu gairuhumu kaman yusawi bi anfin naqati zanaba. Yace mutane ne da su ne hanci, hanci kuma shine adan fuska, tukunyar hanci da gorar hanci in ta zama dodar to ai sai alfahari. Yace wanda duk ba su ba jela ce, ba zai daidaita hanci da jela. Sai ko da suka ce ai daga kamfan naqati nake, sai suka daga su. Waɗansu su kuma mutanen kalbi da tasu girɗa girɗa ne, masu ƙarfi kitika kitika gima gima, suna taƙama. Hassani ya kalle su ya ce la ba'sa bil qaumi min gilzin wa min kibarin jismul bigali wa ahlamul asafiri. Ya ce ba Babu ba abin laifi na mutane ga su girɗa girɗa ga ƙarfi, amma jiki na alfadari, hankali na beni, shi ke nan izabar da darajarsu da wannan. To haka suke da wannan, akwai zalaka magana ko iri ce za su fito da ita. Za su duba mutumin da yake ƙanƙamura, mara kyauta, wanda shi kansa baya iya ci, in suka sa shi a gaba suka sare masa waƙa sai ta cike abin hannunsa kam bayar. In aka duba matsoraci wanda aka ce ket, sai fada, sai koma bayan sirikarsa ya goya, amma in suka ziga shi sai fada cikin halaka, cika cikin abokan gaba ba jin tsoro. To suna takama da wannan, sai ga mutum ya zo umi, bai taɓa rubutu da karatu ba, kawai ya fito da littafi ya ƙwanƙwashe su, ice fato bi ashirin suwarin mislihi muftarayat, ku zo da irinsa ayoyi, wato surori guda 10, sannan ku kira duk wanda kuke so ya zo ya muku shaida akai a gwama Qur'ani a gani. Suka gaza, sai ce to fatu bi suratin min mislihi, ku zo da aya sura ɗaya tak kamar ina ɗaya na karkausa mai kalma 10. Yace wad'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku zo da su. Sai kuma ya ce illam taf'alu wa lan taf'alu, shi ma ijazi ne, in ba ku iya ba har abada ba za ku iya ba, har yau kuma ba a yi din ba. To da ya gama wannan sai ce to kai ba ma larabawa ba, mutum gaba ɗaya a je a yi ta zumunci, kowa ya ƙure kalma wadda duk abin da ya ta faɗa a duniya ba kalma tafi ta fasaha ya kawo wannan, ya ka duk duniya a haɗa a kawo, aljanu su zo su haɗu, la in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Shi ma aka gaza. Sai ce to ya halitta jininsu, ya halitta gidajensu da iyalinsa kam a yake su, ko za su iya wani ba suka kasa. To haka ƙur'ani yake, yana ɗauke da abubuwa na ban mamaki. Mu'jiza ce ga ta nan khalida ila yawmil qiyama, haddar kadai ta isa mu'jiza. Sannan ga mu'jiza ta ilimi, mu'jizar ilimi, ka duba ga abin da ya ce, abin da yake faɗa, talaqar khalaqanal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqana nutfata alaqa fa khalaqana alaqata mudga fa khalaqana mudgata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yana cikin usul wato na ilimi na wannan biology, wanda babu hurafa a cikinsa, babu sokana, sannan babu canfi a cikinsa, tauhidi ne tsantsa. To da kansa ake ta samu. To ya zo da wannan, ya zo da wato ijazi na tashri, shari'a ya zo da ita, ka dinga jin abu ya ce zalikum hukumul lahi ya hukumu bainakum. In banda Qur'ani ba wanda zai dinga faɗa wannan, ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum wallati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Aka dinga lissafi har aka zo wa raba'ibukum wallati fi hujurikum. Ka gani, wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ijazi ne na shari'a, an adan da basira bai isa shirye wannan ba, ba yau da gobe a ciki, kawai lokaci ɗaya aka dinga zartawa. Sai zai ce yusikum wallahu fi auladikum lizzakari mislu hazil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna sulusa ma tarak fa in kana wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Haka ya dinga lissafi, ya dinga lissafi, ya dinga lissafi, har a ƙarshe kuma ya ce yastaftunaka, ya ce qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, ya ce fa huwa yarisuha. Ka gani, wa lahu ukhtun, ya ce falaha nisfu, sannan wa huwa yarisuha in lam yakul laha walad fa in kanat sanataini falahum sulusani mimma tarak. Haka ya dinga ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. To ijazi ne na tashri wanda Qur'anin ya zo da shi, duniya sai ta sa ido kawai, Ta ga yanda ake zubin rayuwa, ake tsara shi ba ta azanci ba kuma experience aka koya na yau da gobe ba. To sannan izo yi magana ta zubin maganar ita ma yanda yake. Kalli hatta iza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan ya ayyuhan namlu ta ƙunshi hukuncin magana guda 11. Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Na ɗaya ya ita ce ne da kira, ayyu kinaya. Duk wanda ka sa ayyu to daman ka san shi. In ka ce ya rajul da ka san, ka ce ya ayyuhar rajulu to sananne ne. Ya ce ya ayyu, kaga kinaya ce ta abin da ta sani za ta yi magana da su. Ha tambihi ne, na faɗakar da ku. Kaga uku kenan, nida'i, kinaya, tambihi. Ya ayyuha annamlu tasmiya, sai kama sunan abin da take so shine tasmiya. Sannan udkhulu ta kuma ba su umarni, kaga amri ya shiga. Masake na kun kuma kissa wadda take faɗar cewa ita tururuwa wata al'umma ce mai zaman kanta wacce take da shugabanci da ma'aikata da komai da kuma gidaje da yadda ake ba su umarni. Akwai istidla, wato masu leƙe intelligent da suke gano musu abubuwa su ba su labari. Kaga masakinakum. Sai ce la ya haɗi mannakum, shi kuma tahziri, ta gargaɗe su, ta faɗakar da su, ta gargaɗe su kar su faɗa cikin haɗari. Sannan kuma ta yi takasisi ta ce Sulaiman, sannan kuma ta yi ta'amimi ta ce wa junuduhu, sai ta ce wa hum, ta yi ishara, la yash'uruna, ta yi musu uzuri ba sani ba. Ka duba 11 a iya wannan gora kawai. Sannan kuma ra'at kamsata huquq, da wannan kalmar ta kiyaye haƙi biyar, ta kiyaye haƙƙin Allah cewa baya zaɓen annabi a banza. Sannan ta kiyaye haƙƙin annabin ba zai ganganci ba ya musu zalunci. Ta kiyaye haƙƙin junudu ɗin nasa, ba sa gaban kansu, abin da annabin ya ɗora su akai akai suke. Sannan ta kiyaye haƙƙinta, abin da aka bata ta bayar, ta kuma kiyaye haƙƙin al'ummarta da aka ce ta kiyaye a iya wannan gora kawai. Ba wanda ba zai gigice alƙur'ani ba. Shi yasa duk abin da aka yi a lokacin kowa ya gigita, shi zo da irinsa. La yadimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun. Abubuwa 11 da kuma mura'atu huquq, khamsa huquq a lokaci ɗaya kawai. Sai sau da shi aka yi ƙur'ani ya cinye kowa. Kaga wannan kenan zubin sa. Sannan ya zo kuma zuba kalma rubuci yake mata. Ya rubuta ma in yana so ya jera ta sai ce wal fajri wa layalin ashr wal shafi'i wal watr wal layli idza yasr hal fi zalika qasamul lazi Hijr. Saboda lokacin amo amo yake so ya kiyaye, da ra ake so a yi magana. Saboda haka maimakon ya ce wasu bihi, sai cire kalmar su bihi sai sa wadda ta yi ma'anarsu ɗaya amma kuma tana da amonara. Wa shafi'i sai ce wal watri. Kaga wannan wutar ɗin tana da ma'ana alfardu. Ya kuwa ce wa shafi'i wal fardi, sai cire fardi ɗin sai kame ma'anarsa kuma amma da ra da wutar da fardi ma'anarsa ɗaya, aka cire fard, aka cire fardi saboda bara a ciki. Kaga wal fajri wala yalin ashir, kaga ra'ana ra'ana, sai ce wa shafi'i sai wal witr wal laili idza yasri ne, sai aka yi sassaƙe yaɗin saboda ta daidai da waccan. Sannan ƙasamul lizi hijir, mai kwanya ce lizil aƙali, aƙali ne hijir ɗin. To an kasa aƙali wannan aman zai kare, sai aka cire aƙali aka ɗauko kalma take da ma'anarsa kuma take da raɗin. To aka yi ƙur'ani shi sai gigita kowa. Eh, amin. Yace ni abin da Allah ya bani kenan, haka ya ce wahayin awhallahu ilayya farju an akuna akasarhum tabi'an yawmal qiyamah.
لا هذا عند
Muhaqqiqina, ma'ana wannan a wajen malamai masu ilimi, baqa'u mu'jizatihi ma baqiyatid duniya, wato mu'jiza za ta zauna mudda duniya tana nan.
Mu'jizatul anbiya zahabat lilhini, sauran mu'jizojin annaba sun tafi da wanda lokaci ya sa sun tafi.
ولم يشاهد
Hidha ila al-hadiru laha, ba wanda ya ganta sai wanda ya halarci lokacin.
معجزة القرآن
Kifa alaiha qarnun ba'da qarni, Kuma ma mu'jizar Qur'ani kifa alaiha qarnun ba'da qarni, qarni bayan qarni, kowa sai ya zo ya tadda ita ko sai ya yadda littafi ne.
بعد قرن.
Iyanan la khabaran ila mulqiyama, ƙuru-ƙuru ne ba labari ba, ila tashin har zuwa tashin alƙiyama.
لا
Fihi kalamun ya dulu, a cikin sa zance biya kalamun ya dulu, zance akan wannan zai yi tsawo, don haka sai ya takaita. Haza nukhbatuhu, wannan shine wato rairayayyensa wanda aka tankade.
وقد بسطنا القول
Fihi, ya ce amma mun buɗe magana a cikinsa.
وفيما ذكر فيه سوى هذا آخر الباب.
Mu'jiza ce, wato da cikin wannan a cikin ambata, wato ya zo a cikin ƙarshen babu mu'jiza. Sunan zai magana sosai a babu mu'jiza, ya fito da su daki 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 daki. Qur'ani malam ya ce wa kullan akazna bi zambi. Kai, kullan wannan wasalin ɗaya tak fatahar ta ƙunshi duk al'ummar da aka yi a duniya ta ƙaryata annabawanta. Sai akazna bi zambi, mun kama kowa da zunubinsa. A kuma nuna wato adalun ilahi, inda Allah ke da adalci. Minhum man arsalna alaihi hasiba, inda aka aiko da iska share su. Wa minhum man akhazathu sayha, minhum man khasafna bihi al-ardh, minhum man agraqana. Duk da wannan kalmar ƙwaya ɗaya kullan yake da akhadna bi zambi. Wanda Qur'ani ba wani zo da irin wannan zubin ya ƙunshi abubuwan da ake so a lokaci ɗaya. Aka ce da wata gwanar magana, aka ce ka amma Allah ya hore muke fasaha, ta ce wane ni in ana magana Qur'ani na isa ma a ɗaga ni? Ji wani Qur'ani akwai abin da zai dinga harɗa magana a haɗe kuma ta tashi rankaf ta zama shar da ita. Sai ce in kuna so ku duba qauluhu ta'ala wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza kifta alayhi fa alqihi fil yammi la takhafi wa la tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Tace in ka kula da wannan auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, kaga umarni ne, auhayna kuma khabar ne, idza kifta shi ma khabar ne, an hada khabarani, ardi'ihi umarni ne, alqihi umarni ne, kaga shi ma amarani, ga labari biyu ga kuma umarni biyu, la takafi wa la tazani kuma na hayani, hani guda biyu, ina raduhu ilayki wa ja'ilu minal mursalin bisharatani. Yace a gora ɗaya kawai ya lissafa sai wuce kawai. Yace wa zai ce yana da wata fasaha, ga wani ga fasaha nan a ciki. Kai ne malam. Amin.
وعن علي رضي الله عنه كل نبي أعطي سبعة
Nujaba wa wuzara rufaqa min ummatihi wa ɗaya nabiyukum sallallahu alaihi wasallam 14 najiban minhum Abubakar wa Umar ibn Mas'ud wa Ammar. Yace an karɓar ga Sina Ali radiyallahu anhu, ya ce kullu nabiyin udiya sab'ata nujaba, dukan annabi an bashi nujaba guda bakwai, wa wuzara a rufaqa amin ummati, da kuma wazirai wanda suke tare da shi a cikin al'ummarsa. Ma'anar wannan Allah ya ba kowane annabi mutum bakwai masu tsananin ƙarfi da kuma imani da shi, wanda suna tare da shi cikin sauƙi da tsanani, duk abin da za a yi ba za su gudu su bar shi ba. Kowane annabi an ba shi bakwai. Wa ɗaya na biyu kuma salama 14 najiba. Amma annabi Muhammad sallama ninka masa biyu aka yi, shi najibu guda 14 aka ba shi. A cikinsa akwai Abubakar, haka sai na Ali ya faɗa, akwai sai na Abubakar, akwai sai na Umar, akwai Ibn Mas'ud, akwai Ammar, sannan akwai Salmanu, akwai Aliyu, akwai Alhassanu, akwai Alhussein, guda 14 sai da aka lissafa su.
Shi aka Allah ko a wani irin hali ake suna tare da shi, ba yanda za a yi su bar shi.
وقال صلى الله عليه وسلم إن الله قد حبس عن مكة مكة فيلا فسلط عليها رسوله والمؤمنين.
Amma katal fila wa sallat alaiha rasulahu wal mu'minin. Yace manzala mai tsira da manci Allah ce ina laha karha basa an makkatal fila. Hakika Ubangiji ya kare wato giwa daga zuwa Makka, ita ce Mahmud wadda Abraha ya zo da ita ta yaƙi Ka'aba a rushe ta. Allah ya tsare ta, ya hana ta zuwa, ya ruguza su, ya halaka su, ya aiko tsuntsaye ɗairan ababil suka fatattaka wannan rundunar. Sai ce to lokacin da ya zo zai buɗe Maka kuma duk larabawan ƙasar Laraba kaf sun saka ido su ga yadda za a yi. Suka ce ya ce gyara zai, amma zai yaƙi Maka. Ba a taɓa samun wani makaluki ya sa Maka a gaba zai yaƙe ta bai nasara. Kafin ije an gama da shi. Wani sai Allah sa ƙasa ta yake ta haɗe su kawai. In kuka duba farkon Riyadu Salihin za ku ga wannan. Aka halaka su da wanda ba su ji sun gani ba, hanya ce ta haɗa su gaba ɗaya, Allah ya haɗa su. To da annabi alaihi ya to suka ce za mu ga yadda za a yi. Sai suka ga kawai ko ya shigo din. Khalid Butanan wani sha gaban ka ka sa shi baccin da ba zai tashi ba. Abu Ubaidah ibn Jarrah ja wanda suke ɗauke da kayan makamai da abinci da abin bukatu. Az-Zubair ibn al-Awwami ya kuma tafi da wanda za ta tafi a ƙasa. Ka bi ta mu'alla ka kafa mun tuta, ka kuma kafa mun rumfa in zo, kai kuma Khalid ka shiga takada Usaniya. Kawai sai ga ya taho ya ɗoro Usama ta ɗan Zaida a raƙumi ya sunkuya. Da ya fita kufiyatan a ɓoye. To tilkal ayyamu yau kuma ya shigo Fatiha. Ya sujada ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ita ke ta karantawa. Tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastagalaza fastawa ala su'ihi ujibu zura'a liyagiza bihim al-kufar. Haka ya dinga karanta har izo nan inda Ka'aba take, ya sauka daga raƙumin ya tadda mutum biyu daga datta Maka, ya ce me kuka tsaya kuke cewa ne? Sai mu ce ko ce ai duk kun ce kun yi bakin cikin wannan ranar yau, ina ma kun mutu kafin wannan ranar, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza. A gurin suka yadda kawai suka ce sun ba da gaskiya, tunda yana wajen gari suka faɗa kuma ya gaya musu alaihi salam. Aka tara masa mutanen Makka ɗin, ya fito. To a lokacin da ya fito ya gansu, kowa ya san an ci shi a yaƙi, abinda ake jira kurin sara wuyaye, saboda shekara 21 ba abinda ba su ba. Sai ce izhabu antum talaqa la tasriba alaikum al-yawma, kuje an yafe muku, ba kuma za sake zargin ku ba. To sai ce wasallada alaiha rasulahu. Kun ga wannan kalmar sako ne a ciki, ba ce wasallada ni alaiha ba, wasallada ni ba ya dora ni akan ta ba, sai sallada rasulahu. Duk abin da zan yi na sako ne ba na yawa a ciki, yanda ike so kawai haka yasa kuma shi ya zan yi. Shi ne bai ce sallada ni alaiha, sallada alaiha rasulahu, manzansa ne, abin duk da ne umarninsa ne kuran. Ya ce duk kuje an yafe muku, amma da wane da wane a kashe su, ba abinsa ba ne. Kuma da aka zo aka dinga neman afuwa sai dinga cewa ya musu, ya yi wane, ya wane, shi kenan. Ya ce wal muminina, da ko muminai wanda suke tare da shi, Allah ya ba su dama a lokacin. Wa inna ma la tahilu li ahadin ba'di,
أحد بعدي
ko ba za ta halitta ga wani ba bayana, duk wanda izo yi wani abu a Maka ko kisan kai ko ba na halaki ba, amma ni wa inna ma uhillat li sa'atan min naharin, an halitta min ita dan wani lokaci na wuni, yana wucewa wajen azar sai shi an ɗauke alfarmar, an sake da mata da alfarmarta ila mulki mata, ba wanda zai wannan a bisa halacci. Ni ko wanda na yi din a nan gurin na halak ne.
Tun da take ba a taɓa yin wannan ba sai a kansa. Aka cire wa Maka alfarma ta ɗan wani lokaci, ya ce an ba shi dama ya komai a ita. Lokaci ce to ya da mata alfarmarta. Duk wannan ana nuna mana kimar Annabi alaihi a gurin Allah. Duba kimar garin Maka, amma yadda aka cire mata kimar aka ba shi dama yi abin da zai yi, kuma shi ba zai san zuciya ba da sai abin da Allah yake so. To abin da ake so a nusar da mu kenan. Ina ga mu tsaya haka. Allah ya hore mana sanin abin da imana cewa ya zaɓi annabi marisa kan dukkan halitta, mu kuma ya zaɓe mu ya saka mu al'ummarsa. To Allah ya sa mu san wannan, mu gode masa akan abin da ya kan mu zama butulu, ba mu san kimar abin da aka mana ba. Kuma tsakaninmu da Allah sai mu ce Allah mun ji kunya, ka mana abin da ya haura tunanin mu, ba mu san me ka mana ba, amma da Allah ka yi mana afuwa kuma ka haskaka mana wajen koyi da wannan annabi mai tarin albarka, kuma Allah ka ban mu tare da shi alaihi salamu ila mul qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.